Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, barkanmu kuma da saduwa da ku akan wannan tasha mai albarka, tasha ta Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da shirin Duniyar Dabbobi. A yau muna tattaunawa ne akan dabba, dabban nan mai alfarma, dabba mai cike da kwarjini, kuma dabba wanda mutane da dama za su so su mallaka, dabba wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayani a kansa da cewa akwai alkhairi tattare da zakkonsa har zuwa tashin alkiyama, ma'ana doki kenan. Baƙonmu na yau shine Dr. Shehu Sidi. Yana cikin yi mana bayani akan yadda mutum zai iya auna tsayi da kuma nauyin dokin shi kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Likita, kana cikin yi mana bayani muka tafi hutun rabin lokaci na tsayi.
Na'am, kamar yadda na fara koro bayani yadda za a auna nauyin shi da kuma sanin tsayi ne.
Na'am. Tsayi. Na'am.
To shine muce doki wanda a isasshe, ko muce balagaggen doki, tsayin shi in za ka auna za ka sa kamar wannan yagiyar ta awo mai inches daga saman kafaɗa tai har zuwa ƙofashin shi na ƙafar gaba.
Na'am. Na'am.
Sai ka diba ka ga ko awo nawa ya baka.
Na'am.
Ko awo nawa ya baka shi a gwargwadon tsayin doki. In an ce inches kamar to ya ɗara centimeter dai tsawo hakan ga, ban san ko wane suna ake mai.
Ya ɗara. To kusan dalili ga mutum kada amfani da tape ɗin irin na teloli kenan tunda
Eh, eh, tape na teloli ba, dan shi ma yana da inches yana, eh, to ana iya amfani da irin shi.
yana iya shanyewa. Eh. Okay.
Zai baka wannan gwargwadon tsawon doki kenan.
Inch. Na'am.
Sai kuma a ƙiyasta nauyi.
Nauyi. Na'am.
Shi kuma yadda ake yi shi ma daga kafaɗa za a sa saman gadon bayan shi, amma gehen kafaɗa.
Na'am.
Da nan za a aza igiyar sai ta kewayo gaba ɗaya ta cimma wannan leɓen na farin da ka aza.
Inda aka sa ɗin nan. Na'am.
So zai kewayo gaban shi har ƙarƙashin shi zai kewayo.
Na'am.
In ya hau sai ka auna ko inci nawa ka samu sai ka rubuta. Sannan misali ace ka samu inci 10, incin nan 10 sai ka
Ruɓanya.
riɓanya shi biyu, zai baka 20, eh, sai ka aje wannan lissahin.
20 kenan. Na'am.
Eh, sai ka koma kuma ka auna tsawo daga bakin ƙarshen wuya ne daidai inda kafaɗa ta fara.
Na'am.
Daga nan za ka kuma auna har zuwa cinya tai ta da baya, ko kuma mu ce har zuwa inda bindi ne ya fara.
Cinya.
Na'am.
Ma'ana tun daga wuya, ƙarshen wuya, ba farkon wuya ba, can, eh.
Tun daga ƙarshen wuya, ba farkon wuya tare da kai ba, inda wuya ya haɗu da kafaɗa, da nan za ka aza.
Eh, can ƙarshe, eh. Sannan baya har cinya.
Sai ka koma sai ka zo ta baya ne cinya tai kuma da baya ba da gehe ba, sai ya kai har baya.
Na'am. Na'am.
Sai ka diba kuma ko mi a
Tsayin inci nawa.
ko wani lamba ka samu ko inci nawa ka samu.
Na'am.
Wancan mun ce ko nawa ka samu za ka riɓanya biyu na faɗin gaba.
Ruɓanya. Eh.
Shi kuma na tsawon ba riɓanyawa da za ka yi. To wancan ka riga ka riɓanya shi kuma ko nawa ka samu sai ka haɗa da na faɗin da na tsawon su ma sai ka sake haɗa shi biyu kuma.
Na'am. In misali can.
Misali ka samu tsawo kila ka samu inci 10, faɗi ka samu inci 10, ka riɓanya 10 sau biyu ya zama 20 kenan.
Na'am. Ka ruɓanya aka samu 20.
Sai ka sake kuma riɓanya, sai ka sake haɗawa za ka yi.
Sai a haɗa,
Sai ka ce 20 ɗin da 10 kaga za ka samu 30.
da 10, 30. Na'am.
To 30 ɗin sai ka raba da 330.
Da 330.
Eh, da 330.
Na'am.
To abin da duk ya baka shi an nauyin doki, amma wanga nauyin ba na kilo ba, na pound.
Na'am.
Eh, LB na pound.
Na'am.
To in kana son ka mai da shi na kilo sai ka sake riɓanya abin da ka samu da wani a'a 2.2 za ka, eh, eh, 2.2 shi za ka riɓanya.
LB kenan. Kilo. Shidda da ko ɗigo shidda kusan 2.2. Na'am. In ana so a maida shi kilo.
Eh, so in ka yi wannan ya koma nauyin shi a kilogram kenan.
Na'am.
Wannan shine hanyar da ake bi a auna nauyin doki inda babu scaling da za a aza shi, ko kuma kila in an aza shi bisa skeli zai iya zama jidali.
Zai.
Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake bi a ƙiyasta nauyin doki. Na'am.
To, baicin yadda tsari da kuma yanayin Doki yake. Idan muka diba bindi, yadda yake motsi da bindi da kuma yadda tsarin jikinsa kuma yake, za ga wasu lokuta kamar jikin na rawa haka idan yana tsaye da sauransu. Dukkanin waɗannan suna da alaƙa da wannan abin da ka kira na myoglobin ne ko ba su da alaƙa da shi gaba ɗaya?
Na'am. To, na so mu ɗan yi wannan bayanin in mun faɗo gehen Ɗabi'u nai.
Ɗabi'u. Na'am.
Duk waɗannan suna cikin ɗabi'un doki.
Na'am.
Amma kafin mu haɗa cikin ɗabi'u ne, ina son mu ɗan yi bayani game da yanayin yadda doki ka rayuwa.
Na'am.
Can inda aka hito, doki dabba ce ta daji. Daga baya aka zo sannu sannu aka dawo da ita cikin mutane, sai koma dabba ta gida. To ina son ɗan yi tsokaci game da yadda suke rayuwarsu in suna cikin daji da kuma yadda suke yinta yanzu da suke matsayin dabbobin gida da kuma wasu abubuwa dai waɗanda ke gudana ta yanayin cin abincin shi da yadda yake sarrafa abincin har zuwa hitar da abin da bai da amfani cikin cikin shi.
Gida, na'am. Na'am.
Insha Allah. So doki lokacin da suke cikin daji suna zama ne matsayin garge haka. Kamar yadda muka san garge na shanu, su ma in suna lokacin da suke daji, so su ma garge gare su. Sannan kamar yadda muka ji ga shanu ana cewa uwar garge, to su ma suna da uwar garge kuma suna da uban garge.
Masha Allah.
Mahi Kusan biyu gare su.
Kusan biyu kenan suke.
Sannan in suna cikin daji suna da kashi kashi wajen kashi uku gargen su.
Na'am.
Kashi uku yake. Akwai garge na mata zalla, akwai garge na maza manya, akwai kuma na 'yan yara. Haka suke a cikin daji, haka tsarin tahiyarsu take a cikin daji. Shi mahi yawan shekaru daga cikin maza shi a uban gargen duka uku ɗin gaba ɗaya, eh, shi ke shugabanci. Ita kuma mace ita ke shugabancin gargen mata.
Mata da ƙananu kenan.
Eh, su kuma yara suna biye kawai. Su yara biye suke. So shi wannan namijin kusan shi ka ba da command na duk abubuwan da za a yi. In za a tafi cin abinci shi ka shugabanci, in za a je shan ruwa shi ka shugabanci, in wani abu ma ya taso na tsoro shi ka shugabancin wajen yadda za a bi a kuɓuce a tsira.
Yadda za a
To tahiyar su ta a tahiyar tare
A tsira tare.
a gudu tare a tsira tare.
A tsira tare, na'am.
Eh, haka suke. So sai kuma yanayin cin abincinsu da shan ruwa a cikin daji. Doki ya saɓa ma sauran dabbobi ta gehen cin abinci. Saboda irin cikin da Allah ya mishi, shi ciki ne ya bambanta da irin na shanu hakan ga da na tumaki. Kamar yadda muka sani ko kuma yadda aka jiya ga hirar da aka yi daga baya, in Allah so za a ji cewa wanda ya yi bayani ya faɗi cewa cikinsu ya kasu kusan kashi huɗu.
Bayanan baya. Na'am.
In sun ci abinci ya shiga na farin za su ci da yawa kuma zai kama dawa ta baki suna sake taunewa. To doki bai da wannan kusan mu ce eh rabe-raben ciki.
Rabe-raben ko kashe-kashen.
Sannan kuma bai da wannan abin gan na iya sake cin abinci ya sake dawowa da abincin ga baki ya koma ci.
Dawowa da abinci. Tuƙe kenan ko?
Eh, tuƙe kenan. Bai da wannan hikimar ko kuma ɗabi'a bai da ita.
Bai da wannan shi. Ɗabi'a. Na'am.
Shi kawai in ya ci duk abin da ya ci ya shiga shi kenan, ya shiga kenan.
Shikenan.
To yadda yake cin abincin shi kusan yana ɗaukar kashi 50 zuwa 60% na lokaci ne yana cin abinci. Muna magana dawakin da ke a daji.
Daji.
Eh, zai ɗauki wannan kusan kashi 50 zuwa 60% na lokaci ne kan cin abinci kawai. Suna cin ciyawa. Mafi yawa ciyawa suke ci a cikin daji.
Daji.
Eh, sannan ba zama guda suke ci har su ƙoshi ba. Zai ci ya ci ya ci sai ya tsaya. A ci gaba da wasu hidimomi kuma na rayuwarsu.
Na'am.
Can kuma a sake a dawo a ci a ci a ci hakan ga. Haka suke yi sannu sannu suke cin abincinsu har su ƙoshi.
Na'am.
Ba yadda shanu ka yi ba da an kawo abinci ha ha su yi maza maza su ci su cika cikin su ɗam su sha ruwa. Doki bai haka nan. A hankali a hankali yake cin abinci har ya cika cikin shi. In ya gama daga gama cin abinci, in za su je shan ruwa ba ɗaiɗaiku suka taya shan ruwa ba guda guda, a'a, gaba ɗaya za su ɗunguma su tai wurin shan ruwa.
Na'am. Na'am.
Shi wannan uban garken shi zai jagoranci a tai a sha ruwa. Mafi yawa inda suke cin abinci ya bambanta inda suke shan ruwa yana ɗan jayawa.
Tazara.
Eh, so za su je su sha ruwa tare sannan kuma a sake dawowa. In sun je shan ruwan nan Idan wurin na da nisa sosai, mafi yawa sai su sha ruwan da ba za su sake komawa ba kuma sai bayan kwana 2. Suna iya yin haka nan, su sha ruwa yau, gobe ba su sha, ba su zuwa shan ruwa, sai kuma jibi sai su sake komawa.
To za su sha ruwa mai yawa dai kenan a wani.
Za su sha mai yawa, kuma doki na iya shan ruwan da shi ma ya kai kusan lita 20 lokaci guda. Wani lokaci ma har fiye da lita 20, ya danganta daga girman shi.
Mm.
Irin isasshi manyan dawakin nan za su iya shan ruwan da ya kai har lita 30 zama guda ba tare da kuma sun samu wata matsala ba.
Mm. Matsala ba.
Eh, wannan na dawakin da ke cikin daji kenan.
Daji kenan, na'am.
Eh, sannan kuma wani abu da aggare su, suna son zama wurin da in wani abu ya taso na tsoro hakan ga kai tsaye za su iya gudu. Ba su son zama wurin da in an ce wani abu ya zo na gudu ko na tsoro hakan ga ba su da mahita.
Mm.
Sun cika son zama inda kai tsaye za su samu wurin da za su gudu su tsira.
Za su iya.
So su kuma dawakinmu waɗanda an nan na gida,
Na'am.
su ma za mu ga yanayin cin abincinsu haka suke. Za ka ga za a samu doki abinci kusan yini abincin na nan gaba gare, sai dai ya ci ya ci ya ɗaga ya ɗan tsotsi ruwa kaɗan ya ci ya ci gaba da harkoki ne.
Ya ci ya ci. Mm.
Bayan wani ɗan lokaci ya sake dawowa kuma ya ci. Su ma ɗin haka suke cin abincin na gidan, su ma ba su ci zama guda gaba ɗaya su ƙoshi, sai dai a hankali a hankali suke ci.
Gaba ɗaya.
Da cin da shan duk kusan abu guda ne da na su dabbobin dajin.
Daji. Mm.
To sai kuma wurin cin abincin, kamar yadda mun ka faɗi cewa in sun haɗe abinci sun haɗe kenan, ba dawowa zai yi ba kamar yadda shanu ka yi, ba su tiƙe.
Ƙwarai. Na'am.
So lokacin da suke cin abincin, da yake musamman dabbobinmu na nan gida ana ba su ciyawa da ɗanya da busassa, sannan ana ba su tsaba ko dawa ko hatsi haka, ko a haɗa musu da ita cikin dussa sai a ba su.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To doki na buƙatar ya taune abinci sosai, ya ta taune shi sai ya niƙe shi zakyau sannan ya haɗe. Yadda da ya haɗe shi ya shiga cikin ciki zai yi sauƙin a sarrafawa a cikin ciki. To idan ya taune zakyau, wannan taunewar da yake ta yi akai akai har ya sa haurin doki suna da, in ka diba ka buɗe baki za ka ga haurinsu suna da girma sosai, manya manyan zaga gare su.
Mm. Mm.
Saboda Allah ya ba su wannan ne saboda su iya samun dama su niƙe abincin yadda ya kamata.
Niƙe abinci.
Eh, sannan in ka buɗe baki ma za ka ga haurinsu na gaba sun ɗan hito waje bisa ga na ƙasa.
Mm.
Haurun sama sun ɗan hito waje bisa ga na ƙasa.
Sama. Mm.
Wannan duk bai rasa alaƙa da yanayin cin abincinsu, niƙan abincin da yadda suke ɗiban ciyawa daga ƙasa. So idan abincin ya je cikin ciki, akwai wani sinadari da ake samarsuwa cikin cikinsu, hydrochloric acid ake ce mishi a kimiyyance. To wannan acid ɗin shi zai ƙara kakkatsa abincin, ya ƙara narke shi yadda da ya isa cikin hanji za a tsotse duk wani abu wanda ke da muhimmanci.
Na'am. Duk buƙata muhimmanci ga jiki.
Eh, saboda shi wannan cikin nashi abin da amfanin shi, abincin zai tsaya cikin ciki a samar da wannan sinadarin na acid ya ƙara narkar da abincin zakyau, sai ya kama tahiya a hankali a hankali yana shiga cikin hanji.
Mm.
Daga cikin shi sai hanji.
Sai hanji.
Hanjin shi kashi biyu ne.
Na'am.
Eh, kashi biyu ne, akwai ƙananan hanji, akwai manyan hanji.
Hanji, na'am.
To hanjin doki su ma akwai wani abin al'ajabi ciki.
Na'am.
Saboda hanji gare shi mai ɗimbin yawa.
Tsayi kenan. Idan da za a buɗe.
Tsayi garai. Eh, in abin a buɗe shi na a miƙe shi malam, za ka iya samun kusan mita 20 zuwa 30.
Mm. Tsayi ɗai.
Tsayi a miƙe shi haka gaba ɗaya. In an ka miƙe su za a iya samun kusan mita 20 zuwa 30 na tsawon hanjin shi.
Na'am. Mm.
Amma kuma suna nan cikin ciki, illa dai ga su nan nannaɗe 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 haka suke.
Nannaɗe. Na'am.
Sannan kusan cikin ciki ne hanjin nan kusan a ce ya fi komai muhimmanci. Wanda in mun zo in Allah so gehen matsalolin lahiya za mu sake bayani akan wannan.
Matsalan lafiya, rashin lafiya, na'am.
So idan abincin ya hito daga cikin ciki an nannarka shi zakyau, sai ya shiga cikin ƙananan hanji. Nan cikin ƙananan hanji nan hanjin su kuma tare da taimakawa wasu sinadarai waɗanda ake kira enzymes, su za su ƙara taimakawa wajen tace abincin zakyau.
Mm. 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 Mm.
Dan shi cikin ciki ba tacewa yake ba, shi iyaka ƙara niƙa shi zai yi, ya ƙara markaɗe shi.
Mm. A markaɗe shi kuma.
Eh.
Mm.
So in ya zo nan cikin ƙananan hanji nan su kuma aikinsu za su ƙara tacewa.
Mm.
Idan suka tace duk abin da adda kyau sai a tsotse shi, sai ya shiga cikin jini.
Sai a fara tsotsewa.
Sai jini shi kuma ya ɗauka ya kai zuwa zuwa duk inda ake buƙata, ya je cikin anta, daga anta daɗa a buga shi zuwa cikin zuciya, sai zuciya kuma duk ta rarraba ko ina.
Inda ake buƙata. Ta raba, na'am.
Eh, so ka ji yadda yake sarrafa abinci. So duk abincin da ƙananan hanji ba su tsotse ba shine abincin da jiki bai buƙata.
Na'am.
Ana kiran shi waste product. So shi kuma wannan zai je cikin manyan manyan hanji.
Hanji, na'am.
Na'am. To cikin manyan hanjin su ma akwai wani aiki da suke. Duk abincin da ya isa cikin babban hanji, manyan hanjin su kuma za su yi ƙoƙari, su kuma za su tsotse ɗan sauran ruwa-ruwan da ya rage.
Na'am.
Sai su tsotse shi.
Wanda ya wuto daga ƙaramin hanji.
Wanda ya wuto ƙananan hanji, su kuma za su yi ƙoƙari su tsotse shi.
Ƙananun hanji, tsotse, na'am.
Idan suka tsotse shi, sai su ida hitar da sauran wanda ba a tsotse, sauran tukat, wanda shine zai zama abin da ba a buƙata. Za a hitar da shi a matsayin kashi. To daga ƙarshen manyan hanjin, daga nan yana da wani, kamar mu ce, to yana da wani shape hakan ga ko kuma wani yanayi wanda zai sa kashin nan ya hito ƙolallai ƙolallai, kamar yadda muka gani, eh, yadda muke ganin in doki ya kashi za ka gan shi gashi nan ƙololo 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 hakan ga.
Wani yanayi wanda yadda ake ƙwarai haka, na'am.
Eh, to wani abu ne aga hanjinsu da ƙarshe wanda shi zai sarrafar da kashin ya kasance ƙololo ƙololo.
Na'am. Ko da zai fito dai da
Eh, zai hito da ƙolallen nan. So haka kashin ya hito, sannan doki in zai kashi zai kashi ba tare da ya yi wani yunƙuri ba ko ya wahala.
Ba matsi ba wani
Eh, ba matsi ba komai, in yana lafiya lau haka zai hito, kuma zai hito ƙolallen nan. Sannan ba a buƙata a ga wani jini jini saman kashin ko wani kumfa kumfa ko wani kala dai hakan ga. Zai hito ɗanyen haki mai mai abin nan, mai ƙonannen ɗanyen haki hakan ga.
Kamar ga haƙuƙuwan.
Har kusan ma za ka ga kamar baƙi baƙi yake. Sannan in abin ka buɗe shi ka ɓare wannan ƙololon ne, za ka ga hakukuwa hakan ga cikin shi.
Na'am.
Eh, wannan shine yadda yake sarrafa abinci tun daga cikin baki har zuwa ya hitar da wanda ba a buƙata daga cikin cikin shi.
Abinci har na'am. Na'am. Amma akwai wani abu da ka yi bayani na wanda ke da alaƙa da haƙora wurin markaɗen abinci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban sani ba haƙoran suna girma ne suna zaganyewa ko yadda suke haka za su kasance har ƙarshe saboda irin wannan markaɗen da yakan yi da bakin nashi.
Haka suke tun farin har ƙarshe.
Na'am.
Doki na girma, haƙoran shi na ƙara girma.
Na'am.
Amma akwai shekarun da zai kai girmansu zai tsaya. To daga nan kuma za su fara za su fara canyewa, suna ɗan ragewa hakan ga.
Zaganyewa.
Shi yasa har muka ce za ka ga in ka buɗe bakin za ka ga cewa haƙuran na sama saboda yawan wannan aikin da suke yi har sun ɗan yi wani yankewa hakan ga, sun ɗan hito daga waje saboda aikin da suke yi na niƙan abincin akai akai.
Na'am. Sama. Na'am.
Eh.
Cikin bayanan da ka yi na ɗabi'u, misali idan muka duba yadda yake cin abinci da waɗansu ababe, ka yi bayani da kuma wurin tsayi da kuma faɗi da yadda mutum zai san nauyin doki.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Ka ɗauko ka yi bayani, ka yi magana kan balaga amma ba mu ɗan zurfafa ba. Za mu so mu san ko wane yauwa, eh, yauwa yake kaiwa na balaga da kuma yaushe ta macen doki za ta iya ɗaukan ciki da sauransu.
Na'am, ba mu faɗi ƙila wane lokaci yake kai balaga da na'am. Eh, ɗaukan ciki da lokaci balaga, mafi yawa suna balaga da bakin wata 15. Da bakin wata 15 har zuwa shekara 3.
Na'am.
Balaga akwai abin da muke ce ma puberty and sexual maturity.
Balaga da kuma kusan ɗaukan ciki ko kuma yin ciki, na'am.
Puberty, balaga da kuma isa ɗaukar ciki ko kuma yin cikin. Eh, to yana da bambanci. To balagarsu tana farawa da bakin mafi yawa wata 15. Amma iya ɗaukar ciki mafi yawa sai sun kai shekara 3. Duk da yake ana samun wasu nau'ukan dawaki waɗanda da shekara 2 za ka ga macen doki tana iya tana iya ɗaukar ciki, ko kuma namijin doki shina iya barbaran mace ta ɗauki ciki.
Tana ɗaukan ciki. Na'am.
Eh, amma dai mu namu na nan mafi yawa za su kai shekara 3 kafin su iya ɗaukar ciki. Kuma ya ta'allaka ne daga yanayin jikinsu. Sannan balagan nan ita ma ta ta'allaka daga yanayin da suke sun ka samu kansu ciki.
Na'am.
Yanayin abincin da suke samu mai kyau da kuma wuri mai kyau. Na'am. So shi wannan shine gehen balagarsu da kuma isa ɗaukar ciki. Sannan idan suka ɗauki ciki, so doki kusan shekara guda yake ɗauke da ciki.
Suna ɗaukan kwana 300 da wajen 30 har zuwa da 50 wani lokaci, kusan shekara guda zai yi ɗauke da ciki kafin su haihu.
Guda. To yana haifan tagwaye?
A mafi yawa mafi yawa doki abin da yake haihuwa ƙwara guda guda suke haihuwa.
La'akari da wannan tsayin da aka ɗauka. Na'am.
Eh, suna cikin dabbobin da ke haihuwar ɗa guda guda hakan ga.
To idan muka ci gaba akan wannan tsari na haihuwa,
Na'am.
kamar yadda muka yi bayani da shi wani Farfesa da wani Dakta ya mana bayani kamar da abun da ke da alaƙa da tumaki da awaki haka.
Na'am. Eh.
Wannan nonon nan na farko idan aka haife su kamata yayi a bar su su sha, ma'ana tumaki da awaki da shanu kenan.
Su sha.
To ban sani ba ko ga shi doki shi ma yana da wannan buƙatuwa?
Na'am. Ko ga doki shi ma yana da buƙata da wannan nonon na fari.
Na'am. Na'am.
Kusan dukkanin dabbobi suna buƙatar wannan nonon na fari.
Na'am.
Idan aka haife su ana buƙatar su samu nonon na fari. Sannan kuma doki suna zama da ɗiyansu suna shan nono wani lokaci har kusan fiye da shekara ba su yaye ba. Ya danganta daga shi mai dokin abin da yake buƙata. Akwai waɗanda za su yi saurin cire ɗiyan sai su kai goɗiyar wajen samun wani ciki. Sannan in yau goɗiya ta haihu ta samu sati 2 tana iya sake samun kuma wani ciki, tana iya sake samun wani ciki saboda akwai yanayin da ake gani a gano cewa eh wannan goɗiyar tana buƙatar namijin doki ko ba ta buƙata.
Namiji.
Wanda shi ma ina ganin ya kamata mu ɗan yi bayanin shi.
Tsokaci a kan shi insha Allah.
Eh, akwai abin da ake kira estrus. Wannan estrus ɗin shi ne alamomin da ake gani lokacin da doki mace goɗiya take buƙatar doki namiji ko kuma muce lokacin da za ta ba shi dama shi barbarata, don ba kowane lokaci suke ba da wannan damar ba.
Ƙwarai.
To wannan alamomin da ake gani su ake kira estrus. So yadda ake gane waɗannan alamomin, na ɗaya za ka ga goɗiya tana yawan tsalle-tsalle hakan ga mafi yawa. Za ta kama tsalle ta tuma nan ta tuma nan ta faɗa can. Na biyu za ka ga tana yawan hitsari, kuma ba al'adar doki ba ce yawan hitsari.
Na'am. Haka.
Don mafi yawa doki bai wuce hitsari ɗaya zuwa biyu ga yini. To in tana cikin wannan yanayin za ka ga tana yawan hitsari ta ɗan kuma ɗan kaɗan za ta yi kaɗan sai ta tashi.
Shikenan.
Can kuma ka ga ta sake yunƙurin zuwa yin wani kaɗan kuma ta tsaya. Sannan za ka ga kuma in akwai doki namiji ga wurin za ka ga tana yawan son ta je kusa gare shi ta tsaya.
Na'am.
Har dai in ma sake take za ka ga za ta je wurin dokin ta yi tsaye. Sannan akwai alama wadda ita anka fi son a gani, wadda ita ce a kusan da an ganta an san cewa wannan akwai alamun tana buƙatan doki, shine akwai wasu ruwa da ke masu hita ga al'aurarsu, za ka ga ruwan suna da ɗan kauri-kauri sosai hakan ga faru-faru ne kuma ba su da wani launi.
Tabbas akwai. Na'am.
To da zarar an ga wannan ruwan na mata hita, to wannan shine alamu na cewa tabbas wannan goɗiyar tana buƙatar doki wanda zai barbarata.
Tana buƙata.
So wannan haka suke mu'amalarsu ta gehen ɗaukar ciki da haihuwa da kuma yayewa.
To idan muka dibi mu'amala ta abin da ke da alaƙa da kamar hutu da kuma tunda kusan kashi 50 ko kuma kaso dai 50 zuwa 60 abinci za a ta ci da sauransu, yauwa, to yaushe suke hutawa idan aka diba lokaci?
Na'am. Eh, sittin na ɗari suna amfani da shi gehen cin abinci, eh. To wannan yanzu za mu yi bayani game da kusan in ce ɗabi'u.
Ƙwarai.
Eh, so ɗabi'u na doki kusan yana da ɗabi'u daban daban daban, ya danganta daga dokin kanshi. Ko kusan za ka ga kowane doki da irin tashi ɗabi'a. So amma dai mafi yawan ɗabi'u waɗanda a kusan kowa na da kowa kowane doki sun yi tarayya, ɗabi'un da sun kai tarayya da junansu.
Na'am.
Daga ciki akwai tsaftace jiki, ɗabi'a ta tsaftace jiki. Suna son koyaushe ya zan suna tsaftace jikinsu. Kuma hanyoyin da suke amfani da su su tsaftace jikinsu, suna amfani da bindinsu, wani lokaci suna ɗan bubbuga shi hakan ga gehe-gehe, suna ɗan goggoge jikinsu. Suna amfani ma wani lokaci har da kansu hakan ga suna juyawa gehe, suna juyawa wannan gehen, suna kakkaɓe jiki.
Kusan ma in ce shi yasa manzo, ban katse ka ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hani da kada A zan aske musu gashin bindinsu da kuma gashin da ke bayan.
Sannan eh sannan Na'am, da gashin da ke bayansu. To ka gani wannan hikima ce kuma wadda Allah ya musu.
Mm. Na'am.
So suna amfani da wannan saboda bindin nasu yana da gashi mai yawa. So suna amfani da shi wajen tsaftace jikinsu. Sannan suna birgima ko kuma kwantawa su yi ta juyawa cikin musamman wuri mai yashi hakan ga.
Mm. Juya. Mm.
Su wannan abin da suke duk yana cikin tsaftace jiki. In sun kai birgiman nan sun ƙare, sai kaga sun tashi sun girgije jikinsu.
Mm.
To duk sun kamar dai sun yi wanka dai, mutum ya yi wanka hakan ga zai ji duk ya natsu hakan ga ƙarfin jiki.
Mm. Ya dai ji ƙarfin jiki na'am.
Eh, to wannan ɗabi'a ce ta doki. In ka ga doki naka nan, ka lahiya lau kenan.
Na'am.
Eh, sannan wata ɗabi'a kuma tasu wa shine na abin nan gehen kashinsu da yin fitsari. Doki na da ɗabi'a yin kashi ɗan gehe guda hakan ga da fitsari a kan turke ne. Ba su yi duk inda sun haga dama su lalata wuri. Za ka ga mafi yawa gehe guda suke yi. Sannan suna buƙatar duk lokacin da sun ka yi a yi maza a kwashe, saboda dabba ce mai tsananin son tsafta hakan ga.
Na'am.
Ba su son ƙazanta ko kaɗan.
Na'am. To likita, gashi ka koro bayani akan ɗabi'u da kuma halayya na doki, kuma abokin tafiyar namu ya mana halin nashi.
Na'am. Mm. To
Lokaci kenan, ga lokaci kuma yayi, ga shi kuma muna tare da shi Dr. Shehu Sidi yana mana bayani akan dabban nan wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya mana bayani akan sa, alkhailu ma'qudun fi nawasiha alkhair. Dawaki an ɗaura alkhairi akan zankonsu har tashin kiyama. To a yau nan za mu tsaya dangane da tattaunawar da muke yi da shi Dr. Shehu Sidi, malami mai bincike akan ababen da ke da alaƙa da shi wannan halitta na Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana doki kenan, kuma yana karantarwa a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo University da ke Sokoto birnin Shehu. To Dakta, muna godiya, ga shi ka koro mana bayani akan ɗabi'u da kuma halayyan doki, kuma lokaci ya mana halin nashi. Da fatan a shirin namu na gaba idan muka gayyace ka za ka amsa gayyata tamu.
insha Allahu ta'ala.
To masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, gashi likita ya koro bayani kuma abokin tafiyar namu ya mana halinsa. Ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na gaba inda muna fatan likita zai amsa gayyata tamu domin mu ƙara amfana da kuma samun bayanai akan ɗabi'u da kuma halayen doki. A madadina da na gabatar da hukumar gidan Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.